Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu yau za mu kawo muku bidiyo ne akan wani coin da ake samun sa free, ko kuma in ce ake mining ɗinsa free, wanda da yawan mutane ba su sani ba, ko kuma wasu sun sani amma ba su san ya za su yi su yi mining ɗinsa ba, sannan kuma ba su san ya za su yi in sun yi mining ɗin nasa ba su tura shi zuwa wato ainihin exchanger su ajiye shi, wanda yana da matuƙar amfani mutum kuma ya yi mining ɗin wannan coin ɗin, domin su Bitcoin ma da sauran coins duk yawanci da haka suka fara, ta hanyar yin mining free. Sannan kuma wannan coin ɗin yana da total supply mai yawa, shi yasa ma suka fito da tsarin a raba shi kyauta. Sannan kuma wannan coin ɗin yana under SPL network ne. Kamar yadda kuka sani, akwai coins wanda suke under networks, kamar yanzu Ethereum za ku ga a ce yana under ERC kenan, yana under misali Ethereum za ka ga an ce coin yana under ERC, to coin yana under Ethereum kenan, ko kuma a ce wato BEP20, ma'ana coin yana under Binance kenan. So shi wannan coin ɗin yana under wato ainihin SPL network kenan, wanda aka fi sani da Solana, wanda kowa ya san wannan coin ɗin na Solana coin ne wanda yake tashi sosai matuƙa. To sannan kuma shi wannan coin da ake mining ta hanyar wani application da ake ɗaukowa a Play Store, to ta hanyar sa ake mining ɗin wannan coin ɗin free. Kada in cika ku da surutu, bara mu je kai tsaye zuwa wato ainihin Play Store mu nuna muku yadda wato ainihin za ku ɗauko wannan shi application ɗin da ake mining ɗin wannan wato ainihin shi coin ɗin free, sannan kuma mu nuna muku yadda ake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine a Play Store. Za mu yi searching ɗin wato ainihin sunan wannan application ɗin mai suna Peerbit. So da wannan application ɗin ne ake amfani a wajen wato ainihin mining ɗin wannan shi coin ɗin da za mu nuna muku wato free. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan shine wato ainihin logon wannan shi application ɗin da ake mining ɗin wannan wato ainihin coin ɗin free. Ta cikin wannan application ɗin mai suna Peerbit, ta ciki ake mining ɗin wannan coin ɗin. Wannan interface ɗin shi wannan application ne kamar yadda kuke gani. Yana da matuƙar amfani kuwa mutum ya tsaya ya yi wato ainihin mining ɗin wannan coin ɗin. Yanzu za mu yi installation ɗin wannan application ɗin, sannan kuma mu je mu nuna muku yadda ake yin wato register da shi, sannan kuma sai mu nuna muku yadda ake wato ainihin mining ɗin wannan coin ɗin free. Ku dai ci gaba da biyo mu, sannan kuma ku mana subscribing wanda suke sababbi, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan application ɗin na Peerbit yana wato ainihin installation ne. To za mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake register da shi. Sai ka danna akan open bayan ya gama wato installation kamar da kuke gani. Idan ka danna akan open, zai buɗe ma kamar haka. Peerbit zai sa ma connecting a ƙasa. Za ka iya connecting da Facebook, za kuma ka iya danna maybe later, sai kuma ka yi normal register. So amma mu mun yi da Facebook ne, amma ina ba da shawara mutum ya danna akan maybe later, sai wato ainihin register, saboda in ka danna akan Facebook, duk wani za su yi amfani da username ɗinka na Facebook ne da waye da sauransu. So ina ba da shawara akan mutum ya danna akan maybe later. To amma ni na yi amfani da Facebook ne saboda ina sauri. Za ka ga continue as Bashir, wanda shine sunana na Facebook, za su yi amfani da wannan wato ainihin information ɗin nawa ne. So in ka danna, zai login kamar haka, zai baka dama ya ce ka sa username ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Za ka ga gashi nan sun sa ma wato enter username. So sai ka saka wato ainihin username ɗin da kake so ka yi amfani da shi a shi wannan wato application ɗin mai suna Peerbit. Yana da kyau mutum ya tsaya ya kula ya yi amfani da wannan dama, wacce yawanci za a ga mutane suna so su yi wato ainihin mining ɗin coin free, amma ga duk wanda suke zuwa suke mining, wasu ba masu inganci ba ne. So insha Allah wannan coin ɗin da za mu nuna muku gaskiya yana da inganci sosai. Sannan kuma daɗin daɗawa, babban abin ma farin cikin, yana kan wani network wanda ake kira da suna SPL network, wanda wannan network ɗin coin ɗinsa yana matuƙar tashi sosai, saboda na taɓa sayan sa a kwanakin baya, guda ɗaya na saye shi akan ₦5,000. Amma yanzu idan ka duba coin ɗin na Solana, wanda wannan coin ɗin da zan nuna muku yana under network ɗinsa, yanzu guda ɗaya ya kai wajen 30,000, Da wani abun shi coin ɗin Solana ɗin. Sannan kuma shi wannan coin ɗin da za ka yi mining free yana under wannan network ɗin na shi wannan coin ɗin na wato ainihin Solana. To kun ga komai zai iya faruwa, ya kamata mutane su yi amfani da wannan dama. To gashi nan mun gama register, za mu sa "Let's play". Ya kamata mutane su yi amfani da wannan dama domin su dinga samun wannan coin ɗin free, tun da kyauta ake mining ɗinsa. To yanzu in ka gama register, gashi nan "Welcome to Peerbit", gashi nan "Congratulations, you are all set up". So sai ka sa wato ainihin username ɗin da ka saka a baya, sai ka yi submitting. To yanzu kaga gashi nan ya buɗe, "Congratulations, you have received a 100" shi wannan coin ɗin da ake rabawa kenan, sun ma baka kyauta kenan. Sai kuma ka daddanna ka wuce nan gurin, sai ka shiga wato
Zarar ka shiga cikin wannan application na Peerbit, so wannan shine application ɗin da ake mining ɗin wannan coin ɗin a kyauta. To kamar da kuke gani, wannan za ku ga white background ne. So idan baka da buƙatar wannan white background ɗin, daga sama ga wasu 'yan layuka nan guda uku, za ka iya shiga ka danna. Kamar da kuke gani, in kai clicking a kai zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin light mode, za ka iya canza shi ya koma wato ainihin dark mode in ka danna akan wannan ɗan button ɗin na gefe kamar da kuke gani. Za kuma ka iya koma kamar da shi fari. To amma mu baƙin muke da buƙata, shi sa muka wato ainihin danna. Sai kuma daga sama gashi nan wajen nan gurin za ku ga an alamar button ɗan yellow haka da sauransu, an sa 1.1K. Za ka iya shiga ta nan gurin. Gashi nan za ka ga an sa "My wallet". Ita wannan wallet ɗin, idan ka tara wannan wato ainihin coin ɗin a ciki, za ka dinga ganin shi. Daga ƙasa kuma ga wani guri nan an sa "Earn Kin". To wannan Kin ɗin shine wato ainihin coin ɗin da wato za mu ainihin nuna muku a yadda ake mining ɗinsa free. Yana da kyau mutane su mai da hankali ƙwarai da gaske matuƙa, su mutane su yi wato ainihin mining ɗin wannan coin na wato ainihin Kin. Wannan coin ɗin na Kin yana cikin wato exchanges da yawa. Kun ga yana cikin gate.io, sannan kuma yana cikin wato ainihin Coin Market Cap, sannan kuma yana cikin CoinGecko. Wannan shi coin na Kin kenan. Sannan kuma wannan Kin ɗin yana under SPL blockchain ne, ma'ana Solana wato ainihin yana under SPL network kenan, wanda kowa riga da ya sani Solana coin ne wanda yake yana tashi sosai da sosai. Wannan Solana ɗin, kwanakin baya a bincike da nake akan wannan yadda ake earning ɗin wannan Kin ɗin, na siyi wannan coin ɗin na Solana guda ɗaya akan ₦5,000. So amma yanzu maganar da ake yi, duk coin ɗaya na wannan Solana ɗin wanda wannan Kin ɗin yake under network ɗinsa, ko in ce yake under blockchain ɗinsa, to wannan coin ɗin na Solana yanzu guda ɗaya kimanin ₦33,000 da wani abun ne, don ma yanzu ya ɗan sauka ne. So kun ga tunda yana under shi, zai dinga tashi ne da yanayin tashin da wannan coin ɗin yake yi. Kuma wannan coin ɗin na Solana gaskiya yana tashi sosai da sosai. So yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ya koyi yadda ake earning ɗin wannan Kin ɗin, saboda duk wasu coin da suka shahara yawanci a duniya, za ka ga farko an shigo da su, to ta hanyar wannan mining ɗin yawanci aka fara. Misali Bitcoin ma an ka ɗauke shi, za ka ga shi ma da an raba shi kyauta kamar haka. Ga Pi Network, shi ma ana ta raba shi kyauta. To wannan damammaki ne wanda ya kamata mutane su yi amfani da su a wajen mallakar irin waɗannan coins ɗin da ake raba su kyauta. Wata ran za ka yi dariya akan waɗannan coins ɗin. Saboda haka nake ƙara jan hankalin 'yan uwa su samu su yi mining ɗin wannan application, a wannan wato ainihin coin ɗin na Kin. Sannan daga sama gashi nan za ku ga an sa 1.1 kenan, za ka danna. Idan ka danna zai kawo ka nan "My wallet, earn Kin, backup, restore". Sai ka danna akan me? Earn Kin. So idan ka danna akan earn Kin zai kawo ka nan "Earn your loyalty bonus, watch video and earn up to 25 Kin". Ana ba da Kin guda 25 ne duk kallon bidiyo. Sannan kuma bidiyon ba wani tsawo ne da shi ba. Sannan kuma da ana ba da wannan Kin ɗin guda 50 ne. To saboda yanayin yadda abin ana tafiya yana raguwa ne, to yanzu kaga guda 25 ake bayarwa. Za a iya dawowa ba da guda 20, za a iya ba da dawowa guda 10. Shi sa na ga ya kamata in nuna yan uwa domin su samu su masu amfana. Kun ga waɗannan top earners ne, Turawa ne su, sun san mahimmancin long time planning, sun san mahimmancin wato ainihin holding na abu, ko kwanaki nawa za a yi, su sun san mahimmancin irin wannan abubuwan. Kun ga wannan duk su ne. Kaga yanzu wannan adadi ne mai yawa sosai da sosai fa. Kaga wannan duk suna earning ɗin wannan Kin ɗin, duk haka suna nan da yawa irin su haka. To yanzu ba za mu je kai tsaye.
Mu nuna muku yadda ake yi. In kai clicking akan watch video and earn up to 25 kin, in kai clicking kamar haka, zai kai ka kalli bidiyo haka. In ka kalli bidiyon, to shine za a baka wannan kin ɗin kyauta. Haka ake yi to.
I used to play these games, but I didn't get any money. Now I play this game. I can win real money.
To in ka gama kalla, gashi nan, idan irin wannan ya kawo maka, in ka gama kalla, daga sama ga alamar X nan, sai kai clicking kai cancel. To sai ka koma baya. Kaga sun sa maka ka samu 25 kin, you earn 25 kin, ka samu guda 25 ɗinka kenan. To idan kana so ka ƙara samun wani guda 25 ɗin, sai ka ƙara clicking akan nan gurin, akan watch a video and earn up to 25 kin kenan again. So zai ɗan yi running service ne babu sosai, shi sa kuka ga yana ɗan yin slow, amma da zarar ya ɗan gama zai wato ainihin ba mu dama. Ko kuma ka ƙara clicking a kai in bai baka dama ba, ka ƙara clicking a kai kamar haka. So kun ga ya ƙara baka dama.
Bravo! Cool. Nice. Cool. Amazing.
To kun ga yanzu ka gama kallon bidiyon, sai ka danna ƙarƙashin wayarka haka, sai ka yi back. To shikenan, ka samu 25 kin. To yanzu mun yi sau biyu, bara mu ƙara wato ainihin gwada muku dai. Ka ƙara danna akan watch a video and earn up to 25 kin. Kun ga yanzu mun samu wajen 75 kenan in muka kalli wannan bidiyon.
Stop playing goddamn fake cash games. They cannot withdraw money at all. Absolutely fraud and waste of your time. Annoying. Therefore, download through this video now. You can directly get $100 prize bonus. Keep playing, you can win $1,000 a week. And you can withdraw to PayPal easily. There's no missions or cash out restriction. You won't lose nothing to take a try. And you can get $100 at least to download it. Just tap the button below and get your money right now.
To sai ka danna akan wannan X ɗin, gashi nan ta sama, alamar cancel kenan, sai ya mai da kai baya. So gashi nan, wannan shine yadda ake earning. Wasu za su ce sun ga wasu, muna kallon wasu videos ana cewa yadda zaka samu kuɗi a PayPal waye, duk ba ruwanka da wayannan, duk talla ne ake sa. Kai dai kawai wannan aikin zaka dinga yi, zaka dinga tara wannan wato ainihin shi kin ɗin. To wannan shine yadda ake yi. Sai kuma ka ƙara ko idan kana so ka ga adadin kin ɗin da ka tara, daga saman nan dai inda muka shiga ɗazu nan gurin, sai ka ƙara danna ka shiga domin ka ga adadin kin ɗin da ka tara. Kamar yadda kuke gani, in ka danna sosai ba, in kai clicking akai misali, zai kawo ka my wallet and kin backup restore. To sai kai clicking akan my wallet. To a nan my wallet ɗin nan, in kai clicking, gashi nan zai kawo ka nan gurin total balance. Gashi nan muna da guda 1188. Wannan dama mun daɗe muna tarawa ne, za ku ga mun kalli bidiyo guda uku amma muna da wajen 1000. A'a, mun daɗe muna ɗan tattarawa ne, shi yasa muka shi za ku ga balance ɗinmu yana da yawa. So wannan shine yadda ake tara wannan wato ainihin a shi kin ɗin. A kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ci gaba da bibiyan mu. A bidiyon mu na gaba kuma za mu kawo muku yadda ake, kun ga nan an sa send kin, receive kin. Za mu kawo muku yadda idan kuka tara wannan kin ɗin za ku tura shi zuwa wato ainihin wallet.
Ku ajiye. To, duk a bidiyo na gaba za mu gaya muku wace wallet ake tura wannan Kin ɗin ya zauna ko kuma ku ajiye shi a cikin, saboda za ku ga mutane wasu da can baya suna tara wannan Kin ɗin, amma rashin sanin in sun tara ina su ya su ajiye shi ba su sani ba, za ga wasu sun watsar. Mu kuma muka ga ya kamata mutanen mu su samu wannan garaɓasa, saboda wannan abu ne gaskiya mai matuƙar amfani. To amma shi sa muka tsaya muka yi bincike ƙwarai da gaske sosai da sosai akan yadda za mu kawo mutane mafita. To insha Allah, cikin yardar Ubangiji mun samu mafitar yadda idan ka tara shi za ka kwashe kayanka, kuma bi iznillahi in ka kwashe zai kwasu, wanda mu mun yi. In muka zo muku bidiyon za ku gani yadda za mu yi muku practically mu tura wannan adadin Kin ɗin zuwa a wallet mu ajiye shi, kuma ku ga shi in mun tura shi. Yanzu bara mu koma mu minimizing mu nuna muku exchanges ɗin da wannan coin na Kin yake ciki. Bara mu yi minimizing kamar yadda kuke gani. Kun ga akwai wato ainihin a Coin Market Cap. Ita wannan Coin Market Cap ɗin kowa ya riga da ya sani. Kun ga akwai Kin a ciki, gashi nan kamar yadda kuke gani. Akwai Kin a cikin wannan. Kun gani, in kai searching a cikin Coin Market Cap kun gan shi, gashi nan Kin. In muka yi clicking za ku gani coin ne fa babba, coin ne mai matuƙar muhimmanci, coin ne mai matuƙar amfani, amma ake raba shi kyauta. Kar ka bari wannan dama ta wuce ka, kai ƙoƙari ka samu ka dinga mallakarsa, ko da wasu 'yan lokuta ne ka dinga warewa ka dinga tara wannan coin na Kin, saboda mun ga muku yana da total supply da yawa ne, to shi sa ake raba shi kyauta. Kuma kun ga yadda ake ta raba shi, kuma kun ga yadda ake rage yawan adadin da ake bayarwa. To yana da matuƙar amfani ka dinga tara wannan. To kun ga wannan shine Kin a cikin mai a Coin Market Cap. Sai kuma mu ƙara minimizing mu koma mu ƙara nuna muku a cikin a CoinGecko ma wannan coin na Kin akwai shi a cikin CoinGecko. Yanzu gashi nan mun shiga CoinGecko, shi ma bara mu yi searching mu ƙara nuna muku cewa akwai shi a cikin CoinGecko. A kamar da kuke gani, gashi nan mun yi searching a ba service. To kun gani gashi nan Kin, gashi nan a farko, gashi nan muka danna za ku gani. Kun ga kenan akwai shi a Coin Market Cap, akwai shi a mai Coin a Gecko. Ko kun gan shi, wannan shine gashi nan, ga komai gashi nan, duk bayanai gashi nan, ga kuma wasu ma exchanges da yake ciki. In kana so ka ga coin a wace exchanges take, in ka danna akan wannan exchange wanda mun yi bidiyo akan, mun yi bayani duka a CoinGecko, bidiyon mu da muka yi na CoinGecko. In kana so ka gano wasu bayanai akan cryptocurrency da ka iya ganowa, ka bibi bidiyon mu a baya mun saka. To idan kana so ka gano wannan Kin ɗin a wace exchanges yake, to kun gani ga sunan FTX, Gate.io, ga sunan duk Yobit da waye, duk wannan exchange wannan coin ɗin na Kin yana ciki. To sai kuma mu koma mu shiga, akwai ina jin Gate.io ne, eh, akwai shi a cikin Gate.io. Ga ta nan kamar da kuke gani, a wannan ita ce Gate.io. To wannan coin ɗin na Kin yana cikin wannan exchanger mai suna Gate.io. Idan ka shiga ka yi searching, za ka gani cewa a wannan coin ɗin na Kin yana cikin wannan exchanger ta a Gate.io. Yanzu kun ga waɗannan kwayakwaiyan ga su nan, duk ga su nan wannan coins ɗin. To idan ka shiga ka yi searching ko kuma kun ga wannan coin ɗin wanda Kin ɗin yake under shi, SOL kenan, Solana, wanda yana matuƙar tashi sosai. Kun ga wajen dala 73 ne guda ɗaya. To idan ka ci gaba da dudduba za ka ga cewa a wannan Kin ɗin yana cikin wannan exchanger mai suna, kun gan shi gashi nan, yana cikin wannan exchanger mai suna Gate.io. To kun gan shi. To yana da matuƙar amfani a mutanen mu su dage ƙwarai da gaske a su ci gaba da mining ɗin wannan coin ɗin mai suna wato ainihin a Kin. To a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku wato ainihin yadda za ka tura wannan coin ɗin na Kin zuwa wata exchanger wacce idan mun zo za ku san wannan exchanger ɗin. Sannan kuma za mu ajiye muku a link ɗin wannan application ɗin na Peerbit wanda da shi ake amfani wajen mining ɗin wannan coin ɗin na Kin. To za mu ajiye muku wato ainihin wato referral link ɗinmu na shi wannan Peerbit ɗin wanda a description ɗinmu na bidiyo za ku je ku ɗauka domin ku yi amfani da shi wajen ɗauko wannan application ɗin na Peerbit. Mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin.